Malam Tanau ya ce ƙarya ƙasa, i boka ya hango ranar mutuwa. Zancen da ake ciki dai ashe gaskiya ba haɗin kai kuma ba ɗaya ne ba. Maganar manoma makiyaya da suke zuwa cin rani a can yankin maciya baƙin tuwon nan ko maciya ganda. Imana gashi muna ji muna gani, ɗaya ƙwage cikinsu ya ce shi zai zama lamba ɗaya, kuma yana sa ran 2023 ai shi za a miƙa ma. Kuma gashi nan ga alamu miyau ya karkata ya nuna wannan yatsan. Amma me kaga yayi da ake wulaƙanta mutanen nan da suka fito a yankin manoma makiyaya, musamman ɓangaren yankin arewa maso yamma? To ba laihin ma nasu ba ne ai, idan ka duba masu rubutu da jajayen birukan wace tsiya suka tsina nama wa mutanensu, ai dole ne su miƙe su fita su je nema na toshe uwar hanji, tunda su ba a ɗiga musu komai, ba su san ma abin da ake kira ci gaba na rayuwa ba. Malam Tanau ya ce abin da za a faɗi shine ku kalli tsohon kwanan can da yake takadari ne, shi ya iya gulma da tsegumi da ƙarya da ƙarerayi. Ya taɓa buɗe baki ya dubi wani mai rubutu da jambiro na jihar dodanninmu ya ce babu mutumin da baya da amana ko wani kirki, kai ya ɓata shi, ya zagai, ya ci masa mutunci, ya nuna mashi yatsa, kowa yana gani. Amma wai gashi nan ya fito da ya ga ya saki layinsa ya ɗauko 'yan uwansa maciya gari kuma maciya baƙin tuwon nan, sannan manema gandan nan, ya sa kashi 80% su ne kaɗai suka iya surɓar ruwan dimokuraɗiyya amma a jiharsa. To shi ne ya sa tsohon kwano ya fito ya ce yanzu ma ya lura ai ita jihar Dodanni nan ne ya kamata a kira ma wai lamba ta ɗaya, kuma ƙarƙashin duwatsun ma ai da kaɗan ta ɗara mata. Tunda dai sun samu gwarzo mai rubutu da jambiro da yake son mutanensu, shi kuma ina nasa mutanen ne? Abin tambaya in ji Malam Tanau, kai da ake gani wai kai wannan mai rubutu da jambiro ƙwagen can, kuma kai ɗan matsuro na jihar Dodanni, ka ƙi ka lura, ka ƙi ka hankalta, ka taimaki mutanenka, ka raya mutanenka, ka ɗaukaki 'yan jiharka, ka jawo wasu baƙi ka tasa su kaɗai kake ba, har gashi nan an ɗauko an ce wai kai wata tsiya ne ma, har ana nuna maka babu wani kamar ka, kana doro, kana murna, kana dariya, baka san halin tsohon kwanan ba ne? Ko ba kai ka faɗi ba, ka ce maƙetaci ne, mugu ne, kuma baya da kirki, kada a yarda a ƙara ma sauraron sa, ya aka ka jawo shi ka kawo cikin ɗakinka? To shikenan, a je a haka in ji Malam Tanau, amma kai ka sani cewar ga danginka can suna cin kwakwa, kuma an bar su a bakin ruwa ana gana masa azaba. Kama ji har wata hukuma aka kafa wadda a cikin tsakar dare take bin ɗakunan danginka, ta je ta kama, ta makure, ta daɗe, ta kulle, ba wanda ya isa ya ɗaga yatsa. Kuma wai 'yan yankin manoma makiyaya ne, kuma ma na yankin wanda suka fi ɓangare da irin jihar ka da ma 'yan uwanka makwabta. Ya subhanallah. To Malam Tanau ya ce tir da irin wannan halin, kuma zance ya kucce mana, mun dai yi asara. Allah wadaran naka ya lalace, raƙumin dawa ya ga na gida yara na ja, ba haka aka so ba. Ƙarken wasiƙar Malam Tanau kenan a wannan rana.